Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon daga Salim Fatek, wanda ni Salim Salisu nake gabatarwa. Kayan na daura in faɗi topic ɗin da za mu yi, zan ƙara gode wa masu bibiyan mu, don a yanzu haka ma da followers 407. Dole mu gode muku da gudunmuwar da kuke bamu, da sharing, da liking, da comment, da subscribing. Allah ya bar zumunci. Masha Allah. To, yau bidiyon da zan yi, zan yi shi akan wani abu ne da yake damun mutane a Facebook, wato tagging. Za ka iya zuwa wall ɗin wani ka je dubu wani abu, kaga gaba ɗaya wall ɗinsa, kan kaga post ɗinsa sai ka yi scrolling, maybe ka scrolling, musamman mace, sai ka yi scrolling post ya fi guda 10, wani ma sai ka yi scrolling ya fi 20 sannan ga post ɗin da shi mai account ɗin ya yi. To, tagging Facebook sun yi shi ne ya kasance kamar wata harka, wata hanya da zaka makala abu, ko kuma ce zaka kira mutum a cikin post ɗin da yake da interest a kai. Ba kawai idan mutum ya sa hoton shi a Facebook ya zo ya dinga sa, ya sa hoton shi ya tagging mutum 100, a ya tagging mutum 50, ya tagging mutum 60, duk wanda ba su da wata alaka da wannan bidiyon nashi ba, da wannan hoton nashi ba. A wannan bidiyon, insha Allah, zan nuna muku yadda za ka yi activating tag review na Facebook, yadda duk wanda ya tagging ɗinka a hoto ko bidiyo ko post ba zai shigo timeline ɗinka ba kai sai idan ka ba shi ilimi izini. Ka hana kowa tagging sai wanda ka ga dama. In ya tagging ɗinka ma yayi a banza, saboda idan baka yadda ba, babu yadda za a gan shi a timeline ɗinka. Kamar yadda muka saba, kar ku manta ku danna subscribe ga wanda ba su subscribing ba, sannan a danna ƙararrawa don a dinga samun sakonninmu, sannan kuma a dinga taimakawa da share, don haka yana taimakawa na matuka. Zan matsa in ba ku wuri ku ga yadda ake activating tag review a Facebook daga farko zuwa ƙarshe, ta yadda daga lokacin in Allah da babu wanda zai dinga damun ku da timeline ɗinku, a dinga mai ku da timeline ɗinku kamar bola. Idan muka buɗe Facebook application ɗinmu, sai mu garzaya mu tafi settings, ko kuma in ce sai mu buɗe menu. Menu shine wannan layukan guda uku na layi na biyu a ɓangaren dama na ƙarshe, wannan kenan. Idan muka taɓa shi, sai mu tafi can ƙasa, za mu ga settings and privacy, shi ne na can ƙarshe wanda daga shi sai log out. Idan muka taɓa shi, za mu ga ga settings nan, sai mu danna settings. Idan muka danna settings, za mu sauko ƙasa, za mu ga wani timeline and tagging, ga shi nan. Idan ka shiga timeline and tagging, a nan za ka ga farkon menu ɗin da ka fara tararwa shine who can post on your timeline. Sai ka taɓa shi. Ka gani na sa only me, babu wanda ya isa posting a wall ɗina sai ni kaɗai. To kai ma idan dama za ga by default, kamar a ce yanda yake, za ga friends, ko ka sa only me, kai kaɗai za ka iya post a wall ɗinka, ba za a dinga ɓata maka wall ba. Who can see what others post, wannan da da shi a friends of friends yanda yake. Allow others to share your post to their story, rabu da shi. To sai maganar da muke so, main bidiyon da muke magana akai shine tagging. Wannan shine tagging. Who can see posts that you are tagged in, wanda za su iya ganin post ɗin da aka yi tagging ɗinka, shi ma rabu da shi. Friends on friends. When you are tagged in a post, who do you want to add to audience of the post if they can't already see it? Idan aka yi tagging ɗinka, wasu waya za su iya gani, ko da a ce ba su gani, za ka yi bashi a friends. To inda gizo yake saka shine wannan na ƙarshen, review. Review tags that people add to your posts before the tags appear on Facebook. Na ɗaya na sa on. Kaga kenan wannan, idan misali na yi post, mutum ya yi tagging ɗin kanshi a rubutuna, sai na ba shi dama, sai na yi, za su sanar da ni, sai na yi allowing, sannan tagging ɗin shi zai yi. Sai na biyu, review post that you are tagged in before the apps appear on your timeline. Kusan wannan shine na ƙarshen nan, shine ginshiƙin bidiyon nan gaba ɗaya. Wato ka fara dubawa ka yadda kafin mutum idan ya tagging ɗinka, kafin abin ya fito a wall ɗinka. Misali yanzu a ce na je na ɗauki hoto na tagging ɗinka, kafin na je na tagging ɗinka, to ba zai fito ba, wanda zai gani sai idan kai ka yadda tagging ɗin ne ya fita. To shi ma nan sai ka zo ka sa shi a on. Ka gani, sai ka danna wannan blue ɗin da ka danna, ka gani Ka gani yanzu a kashe yake, in ka danna ya kunnu. Sai kai baya. Kusan wannan shine hanyar da zaka hana mutane tagging ɗinka. Ba wai za ka hana su kwata-kwata ba. Idan suka yi tagging ɗinka, babu wanda zai san an yi tagging ɗinka, sai idan kai ka yadda a san cewa an yi tagging ɗinka. Idan an yi tagging ɗin naka kuma, kana da damar da zaka je in aka zo wannan, zan nuna muku shi. To, daga sanda wani ya tagging ɗinka a post, za ka ga wannan tag ɗin ya fito. Gashi nan wani ya yi tagging na Muhammad Salih tagged in the post. Sai ka danna nan. In ka danna, zai kawo ka tagline ta abin, zai kawo ka timeline review. Gashi nan timeline review. To, idan ka zo, idan baka so, sai ka danna hide. Idan ka danna hide, sai ka danna remove tag. Idan ka danna hide, ba zai fita ba, yana nan a cikin review timeline ɗinka, yana nan a timeline ɗinka na review, amma babu wanda zai gani sai kai kaɗai. Kai kaɗai ka san cewa an yi tagging ɗinka. Sai kuma abokansa za su ga sunanka, amma ba zai fito a wall ɗinka ba. To, kana danna remove tag, shikenan, za ka ji an ce ma "You are no longer tagged in this post. This post may still appear in other places on Facebook." Ana nuna maka cewa baka cikin wanda aka tagging a wannan post ɗin, amma za ka iya ganin irin post, za ka iya ganin post, za ka iya cin karo da post ɗin nan gaba. To, wannan shine hanyar da za a bi wurin mutane su gane account ɗinsu ga masu irin mahaukatan tagging ɗin nan, wanda za ka kawai shi in ya sa hoto kamar mahaukaci, sai tagging mutum 100. Baka san shi ba, baka da wani abu a cikin hoton, nothing da alaƙar da shi. Musamman mata, sai ka zo wall ɗin mace ga tag ɗin maza maza ya fi 100, ba ta san su ba. Babu yadda za ta yi, abin yana ci mata tuwo a ƙwarya, amma babu yadda za ta yi saboda ba ta iya controlling ba. Amma da wannan dabarar za ta controlling, ta hana kowa, sai abin da ta ga dama za a iya tagging ɗinta. An yi tagging ɗinta sai ta ga dama, ko maka ga sai abin da ka so za a iya rubuta maka a wall. Barkanmu da dawowa. Kun dai ga yadda ake activating tag review na Facebook. Ta settings za ka shiga kamar yadda muka nuna muku, za ka gani yadda za ka bi settings a hankali, ba abu ne mai wahala, wanda duk lokacin da wani tagging ɗinka a wani post ɗinsa, sai ka so zai fito a timeline ɗinka. Kamar yadda kullum nake faɗa, kar a manta a subscribing da share da liking da comment. Insha Allah duk mai tambaya idan yayi mana shi a comment, idan akwai wanda ba gane ba, in Allah ya yarda za mu maka shi dalla dalla yadda za ka gane. Naku Salim Salisu, sai mun sake haɗuwa wani bidiyo na daban. Jazakumullah.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.